Bismillahirrahmanirrahim. Kashin dankali. Babi na 9. Yadda kika ce Ma'u, ni ai ba ni da abin cewa sai dai ina fatan ba za mu haɗu da wannan mayen ba. Dariya sosai Ma'u ta yi. Kai Kairi kin tsorata da Alhajin nan. Na tsane shi ne Ma'u. Ki kwantar da hankalinki ba za mu gan shi ba. Shi fa wannan Auwal ya ce mai kuɗi ne sosai ba ya zama a kanti. Kullum cikin hidima yake, wai ba ya zama ƙasar ma sosai. Shi ya sani, ni burina kar na sake ganinsa har abada. Da sassanyen yammaci mai cike da daddaɗar iska kasancewar an sheƙa zafi da rana, sai yammacin ya yi wa al'umma daɗi. 'Yan matan biyu sanye suke da rigar after dress baƙa, takalman ƙafafuwansu brown ne masu tudu, sun lulluɓe kansu da siririn mayafin rigar, hannayensu cike da awarwaro sirara, fuskarsu ta ɗauki kwalliya, ƙamshin turare na tashi wanda ya haɗu ya ba da ƙamshi mai daɗi. Tafe suke cikin natsuwa takun nan ɗai-ɗai kallo ɗaya za ka yi musu ka amince lallai zamani yana tafiya da 'yan mata irinsu ake yayi. Ƙarfe 4:40 adaidaita sahun da ta ɗauko su ta dire su a titin IBB. Kasancewar yamma ta yi akwai cunkoson ababen hawa. Sun jima a tsaye hirarsu suke cikin nishaɗi tamkar ba su damu da rashin samun damar tsallaka titin da suke shirin yi ba. Dunƙuleliyar mota kalar ganye sai sheƙi take ta wuce su. Duk sun kula da ita, don gaskiya motar tana da kyau. Ba ta yi nisa ba sai ga ta ta juyo, ma'ana tana ribas a gabansu ta tsaya. "Hello ladies, barka da yamma." Kamar daga sama suka ji murya mai sanyi. Duk ido suka zuba kan gilashin motar da ya buɗe. Kyakkyawan saurayi ne mai cikar kamala mai fara'a, yake yi musu magana. Asma'u ta taɓe baki ta ɗauke kanta. Kairi kuwa haɗuwar ƙwayar idanuwanta da na matashin ya haifar mata da faɗuwar gaba, ƙarin mamakinta, sai ta kasa ɗauke idanuwanta daga kansa, har sai da Asma'u ta ja hannunta. Babu musu ta bi ta suka wuce daga gaban motar. Cikin hanzari mamallakin motar shi ma ya gangara ƙasa ya fito a hanzarce, ya iso inda suke. "Haba 'yan mata, ya ina magana kuna ji na kamar ba da ku nake yi ba?" "Ai mun yi zaton ba da mu kake yi ba, tunda ba sallama ka yi mana ba." "Oh, na sha'afa ne, assalamu alaikum." Ya faɗa yana murmushi. "Wa alaikassalam," suka amsa baki ɗaya. "Tsallakawa za ku yi na gan ku a tsaye, ga shi cunkoso ya yi yawa. To ko za ka tsayar mana da su?" "Ba ki gan ni da farin kaya ba, ai ni sifiliyan ne." "Me ya samu ƙawarki ba ta magana ne ko sai an sayi bakinta?" Ka yanke wa kanka, in kana so sai ka jarraba siyan. Suka yi gajeruwar dariya ita da shi. "Mai kyau ina wuni?" Kunya ce ta kama Kairi ba ta amsa ba sai murmushin da ta yi. "Ki sa baki don Allah, ta yi min magana, ko na ji daɗi. Na san za ki ba ni ƙawarki tunda ni ma na ba ki abokina." "Waye abokinka?" "Auwal mana, ai na san ba ki gane ni ba, ni ko ina ganin ki na gane ki. Mun taɓa haɗuwa a gidan Auwal har ya gabatar da ni a wajenki ya ce miki Abdulmalik." "Oh, na tuno, wallahi mantawa na yi." Jin daɗin an gane shi ya gyara tsayuwa. "Za ku wajen mutumin ne?" "Eh, ga shi yamma ta yi muna sauri." "Ai ba ku da sauran yin sauri tunda Allah ya haɗa mu. Tunda na ɗora ido a kan zinariya na kiɗime. Ku zo mu je mota don Allah ko minti 10 ku ba ni." Ba musu Asma'u ta juya tare da jawo hannun Kairi da ta dage tare da jijjiga hannun. A hankali ta raɗa mata, "Ki taho don Allah, insha Allahu za mu samu abin da muke nema. Kar ki ɓata mana tsari." Ya buɗe baya Asma'u ta shiga Kairi na niyyar shiga ya rufe. Lokaci ɗaya ya buɗe gidan gaba yana faɗin, "Gara ki shiga gaba tunda ina so mu yi hira. Ke kuma ga alama ba ki da baki." "To ina ka san ni ɗin kurma ce, mene ne amfanin shiga gaban? Ko hasken ƙwayar idanuwanki na kalla na san zan samu natsuwa. Farin cikina zai yalwata." Babu musu ta shige gaban ita da kanta ta yi mamakin yadda take bin umarninsa. "Mu je gidanmu, nan baya ne wajen gidan ƙwarori, mu sha lemo ko Asma'u?" "Ni dai ina so na ga Auwal." "Ai ba nisa da mun je kin ga gidan sai." "Mu je," ta katse shi gudun kada Kairi ta yi musu musu. Cikin gwaninta ya cilla motar kan titi. Tafiyar ba ta ɗauke su minti 10 ba duk da cunkoso suka iso ƙofar wani ɗan kyakkyawan gida. Ya yi hon mai gadi ya buɗe gate suka shiga. Gida ne mai kyau, flat ko'ina ka duba fulawoyi ne masu kyau. Mai gadi yana gaishe su suka amsa tare da shigewa ciki. A ƙayataccen falo ya sauke su bai zauna ba sai da ya kawo musu lemu da ruwa. Nan shi ne gidan saukar baƙinmu. Yayana ya fi amfani da shi da yake shi yake taron mafiya yawan baƙin namu.
Ya yi kyau gidan, ni zan je wajen Auwal na dawo. Ya sa hannu a aljihu ya zaro 500, ga wannan ki hau adaidaita sahu. Babu musu ta amshe, suka haɗa ido da Kairi ta ƙifta mata ido. Su suka san abin da suke nufi ta fice. Kusa da ita Abdulmalik ya zauna, ido ya tsira mata tun tana jurewa har ta kai ga juyar da kanta gefe. Ya yi murmushi, ba na ji zan ƙosa da kallon ki, duk da har yanzu ba ki sanar da ni sunanki ba. Ummul Khairi, ta faɗa a taƙaice. Nice name Ummul Khairi, ina fatan za ki ba ni damar shiga cikin rayuwarki, in kwashi alkhairinki. Shiru ta yi. Abdulmalik da yake kallon Kairi kamar ya haɗiye ta cewa ya yi, ina fatan za ki saki jikinki da ni mu mori sassanyen yammacin nan. Ki sanar da ni abin da kike buƙata daga gare ni. Matuƙar za ki kasance da ni, ni ma zan yi miki yadda za ki yi farin ciki. Ya riƙo hannunta. Taso mu shiga daga ciki, ko da dai ba ki sanar da ni abin da zan ba ki ba. Ya ɗage ta, ba musu ta bi shi. Sai dai gabanta ya shiga faɗuwa ta tuno karonta da Alhaji Tasi'u. Shin wannan Abdul ɗin shi kuma ya yake? Daidai lokacin da ya zaunar da ita a kan gado, hawayen da ya cika idanuwanta ya fara zuba kan hannun Abdul ya sauka. Mene ne wannan Ummul Khairi, me na yi miki? Cikin ruɗewa ya jero mata tambayar. Muryar tana rawa ta ce, ba ka yi min komai ba Abdul. Sai dai zan roƙe ka don girman soyayyar da Manzon Allah ka taimaka min don ina neman taimako. Amma kar ka taɓa ni wallahi ba na so. Tsananin tausayinta ne ya kama zuciyarsa. Me yasa kike zaton zan taimaka miki alhalin na ɗauko ki ne domin ki taimaka min? Haka kawai na ji zuciyata ta natsu da kai. Sai nake ji kamar za ka share min hawayena. Ya ciro hankici daga aljihunsa ya miƙa mata. Zatonki ya tabbata Kairi, wallahi ban kawo ki gidan nan da nufin in keta mutuncinki ba. Duk wata magana da na yi miki na yi ta ne kawai domin in gwada ki, musamman da yake na gan ki tare da Asma'u. Ga zatona duk wacce take tare da yarinyar nan ba lallai ne ta zama kamalalliya ba, domin na san halin Auwal, kuma ya tabbatar min yarinyarsa ce. So da ƙauna su suka ja ni gare ki a kallon farko da na yi miki. Na ji zuciyata ta kamu da son ki. Kafin mu yi nisa Kairi, ina son sani ke ma kina so na? Ya tsare ta da ido. Matuƙar kunya ta ji ta rufe ta, don a zahiri ba ta taɓa tsayawa da wani ɗa namiji da sunan soyayya ba. Yi magana mana Kairi, shin na samu matsayin da nake fatan samu ko ban samu ba? Kai ta kaɗa, me hakan yake nufi? Ban samu shiga ba? Kai ta girgiza. Don Allah ki yi min magana Kairi ko na samu natsuwa. Na amince, ta faɗa a sanyaye. Na gode Kairi, a kalamanki na baya sun nuna kamar kina cikin matsala. Ina so ki sanar da ni ko wace ce domin ina so na san ki fiye da kowa, kar ki ɓoye min komai na daga rayuwarki. Lokaci ɗaya ta ji zuciyarta ta aminta da shi sama da duk wani mahaluƙi da suka taɓa haɗuwa. Ta fara sanar da shi labarinta tun daga tushensu Jos har kawo wannan lokaci irin yanayin da suke ciki. Kuka take sosai don ta fama miƙin da ya ɓarke wa zuciyarta. Ga mamakinta lokacin da ta ɗago kanta kuka yake shi ma da hawaye. Wani sanyi ta ji a ranta don ga alama ta samu mai tausaya mata a karo na farko. Ganin ta sake fashewa da kuka ya gigita Abdul. Idanuwansa ya goge sannan ya sa hankici ya fara goge mata hawaye. Yi haƙuri Kairi. Insha Allah kin daina kukan rashin Ummi da Abba. Sai dai mu yi addu'a Allah ya bayyana shi. Ni Abdulmalik na yi alƙawarin auren ki Kairi a duk yadda kike. Ina son ki. Allah zai saka miki. Kan zaluncin Malam Hadi. Shi kuwa wannan tsohon alhajin banzan da Allah zai haɗa ni da shi wallahi da sai na ci mutuncinsa. Don ni na fi jin zafinsa sama da Malam Hadi, duk da kasancewar ba a kan gaskiya yake ba, shi yana da 'yar hujja. Rayuwar al'umma da dama tana gurɓata sanadin nuna rashin tausayawa da nuna halin ko-in-kula daga sauran jama'a. Rayuwa ta dagule kowa kansa yake so. Ki duba antinku wannan mata sam ba ta da imani. Amma shi wannan alhajin banzan mugun azzalumi ne. Sallamar Asma'u ta sa Abdul yin shiru, har kin dawo? Na dawo, kiran sallah fa ake. Ku duk saboda daɗin hira ba ku ji ba. Tunda na ga alama ka siyi bakin mutuniyar. Har zuciyar ma gaba ɗaya na siya, ina fatan za ki taya ni yaƙin zaɓe. Ki karkaɗe min duk wani bara gurbi. Wai haka ne sista kin sallama? Murmushi ta yi tare da sunkuyar da kai, ku tashi na kai ku gida. Kar su Hassana su fara kuka, cewar Abdulmalik. Lallai na amince an sallama maka tunda har ka san su Hassana. Murmushi suka yi gaba ɗayansu. Baya suka yi niyyar shiga Abdul ya ɗaure fuska. Ki saba tun daga yau Kairi, matuƙar ni zan ja ki a mota ko 'ya'ya nawa muka yi ke ce a kusa da ni. Dariya sosai Asma'u ta yi. Sun fara tafiya Abdul ya juyo kaɗan ya kalle ta. Ba ki faɗa min lambar ki ba. Ai ba ni da waya.
What? Da sauri ya ciro wayoyinsa biyu daga aljihu, ki zaɓi wadda kike so. 'Yar ƙaramar ta ɗauka ƙirar Nokia. Ki ɗauki ɗayar mana, na ga mata sun fi yayinta. Wannan ma ta isa. Ba ta isa ba, ki cire min SIM ɗin kawai na MTN ki bar Glo, don sabon layi ne babu wanda ya san ni da shi. Ina shiga intanet ne kawai da shi. Da yake bai ba ta damar musu ba, yadda ya faɗa hakan ta yi. Bayan ta miƙa masa SIM ɗin da ɗayar wayar ta miƙa wa Asma'u wayar. Da yake ɗan gari ne ya gane kwatancensu, gidan kawai suka nuna masa. Motar na tsayawa Asma'u ta buɗe za ta fita. Tsaya Asma'u, saurin me kike? Zauna ina son yin magana da ku. Bai jira amsar ta ba ya ci gaba da cewa, Ni Abdulmalik Asma'u, na ga ƙawarki ina so, soyayya ta gaskiya nake yi mata. Ba na zo mu yi fasikanci da ita ba, na fuskanci duk duniya babu wanda Kairi take so ta amincewa kamar ki. Kuma kin yi jarumta ƙwarai, kin yi ƙoƙari da kika kasance mai tausayi da imanin baiwar da miliyoyin mutane suka rasa. Yadda kika jiɓanci al'amuransu ina roƙon Allah ke ma ya biya miki kafatanin buƙatunki na alkhairi. Ina so daga yau ki ɗauke ni kamar ɗan uwanki na jini, domin ni ma haka na ɗauke ki. Sannan dole ne ki warware mummunan ƙudurinki, ki nutsu ki kama kanki. Babu komai a cikin zina sai bala'i da masifa, baƙin ciki marar yankewa, domin tabonta zai iya bin ki har ƙarshen rayuwarki. Abin takaici in kin je lahirar ma tulin zunubanta za ki tarar. Don haka ina haɗa ki da girman Allah ki yi haƙuri. Ita rayuwa da kika gani baki ɗayanta ƙalubale ce. In ka toshe nan can ya ɓulle. Imani da ikhlasi su ne kawai makamarmu. Abin da kike so ki samu don ki rama abin da kike ganin an yi miki na cin zarafi ba lallai ne ki samu ba. Za ki iya samun cutar ƙanjamau madadin ciki. To kin ga a nan riba kika ci ko faɗuwa? Da wace fuska za ki dubi Ubangiji? Shin kin kyauta wa mahaifanki da kike iƙirarin kina so? Har ga Allah kakarki mace ce ta gari mai son ganin bayanta ta yi kyau. Matsala ɗaya ce ta yi mata cikas, rashin dacen mace ta gari ga ɗanta, sai kuma rashin biyayyar da kuma bibiyar irin rayuwar da kike a nan. Don haka ki yi haƙuri ki yi min alƙawarin daina hulɗa da Auwal, tunda shi ɗin ba ki da tabbacin mata nawa yake nema. Ki tuba ga Allah in har da gaske kina ƙaunar Kairi. Dole za ki so farin cikinta. Zuciyarmu ni da ita ta zama ɗaya. Don haka ki sa farin ciki a cikinta kin ji ƙanwata. Tun da ya fara maganar kuka take, jikinta ya gama mutuwa. Ta kasa furta komai. A ganin Abdulmalik hakan alamar samun nasara ne. Don haka ya ce ki bar kukan haka, gobe za ki ba ni amsa. Shiga ki turo min su Aimana mu gaisa. Har ta fara tafiya ya kira ta. Ban siya muku komai ba, dare ya yi, ga 1000 ku riƙe kafin safe. Zan zo da wuri insha Allah. Duk fitsarar Asma'u sai ta ji babu ita. Hannu biyu ta sa ta karɓa tare da faɗin mun gode sosai, sai goben. To masu saurare, bari mu dakata a nan.